Rikici ya ɓarke tsakanin jaruma Umma Shehu da jakadiyar tona asiri. Jakadiyar tona asiri ta karya ta nemi afuwar Umma Shehu bayan muggan addu'o'in da Umma Shehu ta yi mata. A kwanakin nan da suka wuce, 25 ga watan Jun, wani shafi a dandalin sada zumunta mai suna Jakadiyar Tona Asiri ta wallafa tsohon bidiyon tattaunawar Aminu Sharif Momo da jaruma Umma Shehu yayin shirin kundin Kannywood a gidan talabijin ɗin Arewa 24. Yawancin masu kallon wannan shiri na kundin Kannywood da jarumi Momo ke gabatarwa sun san yadda ɗan jaridan yake tutse waɗanda yake hirar da su da tambayoyi, wani lokacin har mutum ya rikice rasa amsar da zai bayar ko ya furta wani abu na daban. Haka ne ya faru da wasu jarumai mata biyu a Kannywood, fitacciyar jaruma Umma Shehu da kuma jaruma Bilkisu Abdullahi. A hirarsu da Umma Shehu ya yi mata tambaya cewar ko ta yi karatun Alkur'ani da hadisi, ita kuma ta ce eh. Ba zato sai ya jefe ta da tambaya kamar haka, inda ya ce mata, wace ce ta riƙe annabi ta kuma shayar da shi bayan rasuwar mahaifiyarsa? Ita kuma bata amsa ba ta ce, haba ya za mu zo nan kuma. Ya kuma sake jefa mata wata tambaya cewa izifinta nawa Islamiyya da ta ce tana zuwa. Ta ce, ai su ba a yi musu hizifi, Kur'ani kawai ake koya musu.
Wani irin karatu kuke na Islamiyya a can?
Islamiyya dai da ka sani, karatun addini.
Ana na Kur'ani da hadisi?
Babu abin da ba a karanta, su tauhidi, fiqhu, sira duka.
Gabaki ɗaya.
Ba wanda ba a yi.
A iya faɗa.
Saboda kamar yadda titoci za su shiga wannan, maths teacher zai shiga, English teacher, su ma haka ne.
Su ma haka ne a lokacin?
Eh.
To, wace ce ta riƙe annabi bayan mahaifiyar rasuwar da aka shayar da ita?
Ya za mu zo nan kuma? Ya za ka yi min haka?
A kamar yaya zan miki haka? Ai magana ce ta addini ta da kika ɗauka da
A'a. Ai wannan ka bar wannan magana. Dan Allah ka barta.
Kin sauke Alkur'ani?
Ban sauke ba.
Izifin ki nawa?
A mu ba izifi fa suke koya mana ba, kawai mu dai ana mana Alkur'ani.
Gaba ɗaya ai ta tafiya kawai.
Eh, wallahi kawai za dai a buɗe Alkur'ani.
Hadda ko a karatu ko?
Eh, hadda din ma haka ne. Za su ba mu Kur'ani makaranta, idan mun gama da wannan page din za mu je next sura kenan. To haka suke su, ba wai izifi ɗaya, biyu, uku.
Lokacin da kike
ba haka muke yi.
Ita kuma Bilkisu Abdullahi a hirarta da Momo cewa ta yi business administration a secondary school.
Matsayi na mataki na karatu?
Gaskiya ban ɗora daga inda na tsaya ba, ina sa rai zan ɗora.
Me yasa? Na kuma kika tsaya a daidai ina?
A secondary school na tsaya.
Kika tsaya? Wani fanni? Akwai fannin kimiyya, akwai fannin zane-zane da art da ake faɗa. Ke wani fannin kika yi?
A wannan nake business administration.
Kike? Masha Allah. Akwai abin
Wannan hirar tasu ta jawo cece-kuce sosai a shafukan sada zumunta, inda har BBC ta yi hira da jarumi Momo da kuma jaruma Umma Shehu akan wannan al'amari, yayin da wasu mutane da dama kuma suke cewa duk 'yan Kannywood jahilai ne dama, wasu ko zagin su suke yi, wasu kuma dariya suka yi ta yi musu. Akalla a ƙasar wannan hirar tasu za ta yi shekara ɗaya da 'yan kai, amma sai gashi a satin nan wani shafi a Instagram da ba a san wane ne ba, kuma ba a san mai shafin mace ce ko namiji ba, mai suna Jakadiyar Tona Asiri ta wallafa waɗannan bidiyon guda biyu a shafinta, inda a ƙasan waɗannan bidiyoyin ta yi tagin, wato ta kira jarumai Umma Shehu da Bilkisu Abdullahi su zo su ga abin da ake cewa. Kana ta rubuta, "Official Umma Shehu, an koma Islamiyya ɗin kuwa da ke da 'yar uwarki Bilkisu Abdullahi?" Shi dai wannan shafin na Jakadiyar Tona Asiri, aikinsu shine tona asirin mutane, tozarta mutane da kuma cin mutuncin jama'a. Sukan ɗaura hoto ko bidiyoyin abin da mutum ya aikata a ɓoye ko ba daidai ba, sannan a ƙasan abin da ita jakadiyar ta wallafa akwai masu comment, wasu su yi dariya, wasu su yi zagi, masu tsinuwa ma su yi. A ƙarƙashin wannan bidiyon da ita jakadiyar tona asirin ta wallafa ne, wani mai fejin Shamakin Tona Asiri ya ce, "Allah ya shirya shegu 'yan iska jahilai." Kuma sai ya yi tagin Umma Shehu ta zo ta ga abin da ya rubuta. A ƙasar rubutun nashi sai Umma Shehu ta yi martani kamar haka. Ta ce, "Bara na faɗa muku, duk abin da kuke yi kuna cin zarafin mutane, ku da kuke gani ba zunubi ba ne, aikin lada ne za a ci masa. Kun ce shegu, duk wanda kuka zaga ai za mu tsaya a gaban Allah, ba zan taɓa yafewa ba har sai Allah ya yi mana hisabi tsakaninmu da ku. Domin Allah bai ce ka shiga tsakanin shi da bawansa ba, ba zan zage ku ba, domin ko ban shirya karɓan zunubi ba. Irin wannan zagin mutane da kuke yi ba shi da wani amfani, domin kun ɗauki zunubin da zai kai ku wutan jahannama, saboda Allah za ku ɓata wa yafe muku.
Amma waɗanda kuke aibatawa da yawa kuna tunanin wannan laifin da kuke yi Allah zai yafe muku ne? Ba zai taɓa yafe muku ba har sai waɗanda kuka zaga sun yafe muku. Kun ga ko zunubin da yawa, wasu ma ba sa raye sun tafi ba ku nemi gafarar su ba. Domin a wannan lokacin nafsi nafsi ne iyaye da yaransu, babu wanda zai ɗauki lada ya ba ma iyayensa ya shiga. Kowa yana ta kansa balle ku. Wallahi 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 ko da zan ga gawar ku ba zan taɓa yafe muku ba har sai mun je gaban Allah ya mana hisabi. In ji dalilin zagina da zagin ubana yana kwance a kabari da zagin uwata da kuke yi. Wallahi ba zan yafe ba. Wallahi ba zan yafe ba. Ga ku ga duniyan nan wanda bai zo ba ma jirarsa take yi. Ba zan zage ku ba, na bar ku da fitowar rana da faɗuwarsa. Allah yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Na bar ku lafiya. A ƙasan wannan rubutun da Umma Shehu ta yi, Shamakin Tona Asiri ya rubuta. To irin wannan Hausar haka, da ma Kur'ani aka iya haka. Bayan wannan, ta je shafinta ta ɗaura hotonta da Momo a gidan talabijin ɗin Arewa 24 ta yi rubutu mai tsayi a ƙasa, inda ta ce, Assalamu alaikum ‘yan uwa, duk wanda ya san waɗannan pages ɗin guda biyu, Jakadiyan Tona Asiri da Shamakin Tona Asiri, ya san su ne da aibata mutane da kuma cin mutuncin mutane. Su zage ka, su saka hotonka, su aibata ka, kuma su tsine ma iyayenka. Amma ga magana guda ɗaya. Duk ɗa na halaka yana kishin iyayensa, kuma Allah yana amsar addu'an waɗanda aka zalunta. Shi yasa na fito na ce, duk wanda suka zaga suka ci mutuncinta, mu fito mu haɗa su da Allah domin shi ba su fi ƙarfinsa ba. Ya Allah, yanda suke saka hoton mutane su zage su, Allah kai mana sakayya. Ya Allah ka sa su gane idan masu ganewa ne, idan kuma ba masu ganewa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Duk na annabi ya ce amin. Allah ka nuna musu iyakarsu tun daga nan gidan duniya har zuwa gidansu na ƙarshe. Ya Allah, duk wanda suka saka hotonsa suka zage shi, Allah ka nuna sa idon duniya, ka wulaƙanta su wulakanci na har abada. Ya Allah ka la'ance su la'ana ta har abada. Ya Allah ka tona musu asiri tun daga nan gidan duniya har zuwa wutar jahannama. Ya Allah ka tona musu asiri tun daga nan gidan duniya har zuwa wutar jahannama. Ya Allah, yanda suka zagi mahaifina yana kwance a kabari, ya Allah bana ji bana gani, bana ɗaukar haƙƙin kowa. Ya Allah ka rama min abin da suka yi min da kuma sauran al'ummar ka baki ɗaya. Ya Allah kai ne ka faɗa kada a shiga tsakaninka da bawanka. Ga su sun fito suna fito na fito. Allah ya ce kar a yi, su kuma sun ce sai sun yi. Aiko su ne la'antar ka sai ta same su da izininka ya Allah. Ya Allah, suna ɓata ma mutane suna, su zage su, su zagi iyayenmu. Wasu sun mutu, ta yaya za su nemi gafarar su bayan sun kwanta? Dama kaga ko Allah baya yafe laifin wanda aka zalunta. Dan haka ni Umma Shehu na ce duk wanda ya zage ni, tsananin mutane guda biyun nan ba zan taɓa yafe musu ba har abada. Ya Allah ka hana musu kwanciyar hankali gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah ka yi fushi da su, fushi na har abada. Ya Allah ka la'anci rayuwarsu la'ana ta har abada. Ya Allah ka tona musu asiri a idon duniya domin Allah yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda ya san suna zagin shi ko ita ce amin. Da albarkacin azumin da na maka ya Allah ka saka mana duniya da lahira amin. A ƙasan wannan rubutun Umma Shehu ne aka hango rubutun Jakadiyan Tona Asiri tana neman afuwa inda ta ce, Tam Allah ya baki haƙuri Umma Shehu, ki yi haƙuri insha Allah ba zan sake yin haka ba, ki yafe min, na san na yi kuskure, amma ina neman ki yafe min dan Allah. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.